Ya ji su Halifa son kowa. Wayyo. Kin wanda ya rasa Habibi sai ya ji babana. Eh, masoyan Halifa ina kuke ne ban gan ku ba. Son kowa. Masoyan Halifa ina kuke ne ban ji ku ba. Son kowa. Wai me kuke nema ne da Allah bai ba ku ba? Son kowa. Can an ba su fake, mu an ba mu original. To ku taso.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wannan kafa ta Sheikh Abagwani TV ta saba kawo muku program daban-daban daban wanda suke ƙayatar da ku safiya da rana da maraice da daddare. A koda yaushe muna online, babu sanda aikinmu baya riskar ku. Wannan wata mai tarin albarka na Rabiul Awwal, a cikin shi ma mun yi program da suke da dama wanda muka gayyaci manya-manyan malamai na cikin wannan gari wanda suka ba da albarkacin bakinsu wajen furuci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun taɓo tarihi wanda ya shafi manzon Allah, wasu sun yi bayani akan asalin samuwarsa, wasu kuma sun yi bayani akan manzon Allah abubuwa da ba za su ƙidanyu ba balantana irga. Malamai da suka yi irin wannan bayani sun kai 20 da wani abu haka waɗanda suka yi bayani akan manzon Allah a cikin wannan wata namu mai albarka na Rabiul Awwal. Saboda haka yau ma muna tare da mu'assasin wannan kafa ta Sheikh Abagwani TV, wato Khalifa Alhaji Ibrahim Sheikh Abagwani, wanda yau muna tare da shi kuma zai yi bayani. Dama dai kun san shi, ba sai na yi wani dogon bayani ba, domin shekaru da dama yana wasafa manzon Allah, yana bayani akan manzon Allah mai ƙayatarwa na gaske. Muna tare da shi yau, insha Allahu za ku ji bayani filla-filla ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan kafa tamu ta Sheikh Abagwani TV. Su manyan mutane kun sani akan samu bayanai da za su fito a bakinsu waɗanda suke da yawa sosai, wanda watakila idan ka furto wani abu ma sai ka ga kamar ka rage musu wani abu daga cikin abin da za su furta su faɗa. Saboda haka insha Allahu za ku ji bayani a bakin shi na wannan wata namu na Rabiul Awwal, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karam kallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد. Bayan basmala da hamdala da salati, muna yi wa ɗaukacin dukkan musulman duniya, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, taya murnar da zagayowar wannan wata mai albarka ta Rabiul Awwal, watan da aka haifi shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda duk shekara muna sabunta irin wannan zama domin mu jiwarwa da kawunanmu da zukatanmu da zukatan masoyi manzon Allah ya jin daɗin zagayowar wannan lokaci. To amma cewa za a yi bayani akan haihuwar manzon Allah ko samuwar manzon Allah, to wani abu ni ina ganin girmansa ya yi yawa. Idan muka ce za mu zurfafa, sai ka rasa ta ina za ka shigo wa kogin. Domin kogi ne ko teku ne wanda bai da iyaka. Teku ne wanda iyakarsa ba iyaka, farkonsa ba iyaka. Manzon Allah ɗin kenan. Duk wanda ka sani a rayuwa, annabi ne, mursali ne, mala'ika ne, kowane irin nau'in mala'ika ne, yakan ɗosani abin da yake da shi ne na karama ko mu'ujiza daga wannan teku na baiwar manzo Allah. Kamar yadda malamai suke cewa, Busiri yana cewa wa kulluhum min lillahi multamisun garfan min albari aw
رشفا من الديام.
Wa kulluhum min rasul
الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديام.
ووافقنا لديه عند هديهم
العلم أو من شكلة الحكم.
Alhamdulillah. Shi sa ce ta ina za mu fara. Tekun bai da farko, bai da gefe, bai da iyaka, zurfin ba iyaka, ƙarshe can ba iyaka. To ta ina za ka fara? Ta ina za ka ɗosana abin ka ba wa mutane? To, idan muka ce za mu fara daga can farko farko can farkon samuwarsa kenan daga babu zuwa da akwai. Kamar ka ce, to kamar yaya kenan lokacin da ba a halicci al'arshi ba, babu kursiyu, babu ƙalamu, babu lauhu, babu sama, babu ƙasa, ba mala'ika, ba komai, kuma ba kowa. Daga Allah sai abin da shi Allah ya samar na farko shine haske na Muhammadu Rasulullah, wanda ya samar da hasken manzon Allah daga haskensa na albadi'u, hasken Allah na alƙadiru, hasken Allah na alladifu. Hasashen guda huɗu ne wanda ice musu ku zama ainihin hasken manzona Muhammadu Rasulullahi. To ta can zama fara kenan? To shikenan, in mun fara daga can za mu yi kamar shekara tiriliyan 200 da tiriliyan 70 da biliyan 500 da biliyan 59 da miliyan 456 da dubu 800 irin na wancan lokacin da ba rana. Akwai bambanci tsakanin 800,000 na wancan da 800,000 na an samar da shi lokacin da akwai rana da wata da haske. Irin wancan lissafi mai sauƙi shine Allah ke cewa fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Awa 24 na wancan lokacin da muke magana, lokacin da ba komai, ba komai, ba haske, ba haske, ba duhu, ba al'arshi, babu kursiyo, babu lauhu, babu kalamu, babu mustawa, ba komai, ba komai, ba komai ma ba komai. Daga Allah sai hasken da ya umarta ya zama hasken manzon Allah. To a wancan lokacin kwatancen da ake yi wa mutum ɗan ƙaramin shine awa 24 na wancan lokaci daidai yake da shekara 50,000 na duniyar tamu ta yanzu. To mu fara mana daga can, daga can ɗin can ɗin. Mu ɗauka za mu yi bayani akan samuwar manzon Allah shekaru tiriliyan 200 da suka wuce. Don Allah idan muka fara wannan, mu kuma shekara dubu nawa za mu ɗauka muna bayani akan cikin shekara tiriliyan 2, tiriliyan 200. To mu matsa gaba, me na 'yan cikon shekara tiriliyan 70. Shekara tiriliyan 70, kaga ya zama shekara 270,000 kenan tiriliyan. Inda a shekara biliyan Mutanen duniya suna lissafa waye manzon Allah, ba za su kai 1% na abin da ake da shi a wancan lokacin ba. Step 1. Step 1. Wannan ba za mu iya yi ba. Bayanin shekara triliyan 200 da triliyan 70 ba za mu iya ba. Wannan step 1 kenan. Step 2, shekaru mu ɗauka za mu yi bayanin manzon Allah na wancan lokacin a matsayin shekara biliyan 500 da biliyan 59. Step 2. Biyun. Biyun. Ba ɗaya ba ne? Biyun. Wai me? Ba ɗaya ba ne? Ba za mu iya ba kenan. Step 3, bari mu ce za mu yi bayanin manzon Allah na wancan lokacin da babu al'arshi, babu kursiyu, babu sammai, babu ƙasai, ba rana, ba wata, ba duhu, ba haske, ba komai, ba komai, ko ban ma ba komai. Kenan za mu iya bayani akan manzon Allah wannan lokaci shekara miliyan 400 da miliyan 56. Za mu iya wannan? Shi ma ba za mu iya ba. Step 4, bari mu ce a wancan lokacin da ba komai, ba komai, kowa ma ba komai, ba al'arshi, ba kursiyu, ba haske, ba duhu, ba komai, ba komai ma ba komai. Shekara 800,000 na wancan lokacin. Shekara 800,000 na wancan lokacin. Step 4. To, da step 4 da step 3 biyun ba ɗaya ba ne? Ɗaya ne. Zero zero guda uku. Shi kuma fa, shi ma da yawa. An taɓa yin zero ba zero ne? Zero plus zero ma zero ne ai. Shi ma magana ce. Biyun ba ɗaya ba ne? Ɗaya ne mana. To yanzu mu bar wannan magana. Tunda mun tabbatar ba za mu iya yin wannan lissafin na manzon Allah na wancan lokacin zuwa ga ainihin yanzu mu yi bayani a gane ba. Bari mu sauko akan step 5. An zo duniya kenan. Shi kuma zuwa duniya da aka yi, an samu rana, an samu wata, an samu haske, an samu duhu, akwai al'arshi, akwai kursiyu, akwai sammai, akwai ƙasai, akwai lissafi kenan. To, manzon Allah ya zauna a wancan lokacin, a irin wannan yanayin, lokacin da babu mai motsi sai irin waɗannan abubuwa da muka faɗa, irin su rana, wata, taurari, al'arshi, ruwa, suna nan waɗannan, babu sauran halittu irin su mutum. To mu ɗauka za mu fara bayanin manzon Allah daga nan in za mu iya a cikin step 5. To kenan lissafin zai kama shekara tiriliyan 32. An dai koma gidan jiya. Za mu iya wannan lissafin bayani na shekara tiriliyan 32 ga mutanen duniyan yau su gane wane ne manzon Allah? Ai rashin saninsa ne yasa ake ganin manzon Allah kamar ba komai ba. Step 6, shekara biliyan 638. Ya zama step 5, a step 6 ko? Ga 5 ga 6. Ba biyu ba? Biyun ba ɗaya ba ne? Ɗaya ne mana. Za mu iya bayaninsa har mu kai ga ainihin gano yadda manzon Allah yake haƙƙa ƙadarhi nasa? Ba za mu iya ba. A nan duniya, Lokacin da yi wannan shekaru a nan duniya, bari mu je step 7. Step 7 akwai shekara miliyan 600 da miliyan 42, wato miliyan 642 kenan. Za mu iya wannan bayani mu ƙare a gane manzon Allah a wayannan shekaru na miliyan 642? Ba za mu iya ba. To, step 8 akwai shekara 600,000 a 800,000. Step 6 a 7 da step 8 biyu ne? Biyun ba ɗaya ba ne? Ɗaya ne mana. Kai, mu bar wannan magana. Manzon Allah ba zai gano a wannan shekaru ba. Wai fa duk muna ƙoƙarin mu gaya wa manzon Allah, a mu gaya wa mutanen duniya waye manzon Allah, dan mun san ba a san shi ba.
Akaramakallahu, yanzu waɗannan lissafin shekaru da aka yi gaba ɗayan aka tara wannan shekaru na manzon Allah ne? Dukkan shekarun da aka lissafa, tiriliyan, biliyan, duk da aka lissafa wannan shekaru ne na manzon Allah?
Alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Gara da kai wannan tambaya. Duk wannan ɗimbin shekaru da muka faɗa, akwai wasu wanda ba faɗa ba. Dukkansu shekaru manzon Allah ne. Domin wanda ba faɗan ba, bari mu yi misali da shi. Wata rana manzon Allah, Malaka Jibril ya zo ce, "Kai malam Malaka Jibrilu," ce, "Ya Rasulallah, ni shekarunka nawa ne Jibrilu?" Ya yi shuru. Ya ce, "Ya Rasulallah, ni ba ban sani ba. Amma akwai wani lissafi da nake yi daga wancan lokacin da na fara lissafin zuwa yanzu, na san ko shekaru na nawa ne. Amma abin da ya baya da wannan ban lissafa, ban san ko nawa ba ne." Ishe menene? Malaka Jibril ya gaya manzo Allah, ya ce, "Ya Rasulullah, akwai wani lokaci da nake ganin wata tauraruwa tana fitowa. In ta fito ba za ta koma ba, dare da rana tana nan. Sai ta shekara 72,000, shekara 72,000, sannan sai ta mutu. Daina ganinta. Ba zan sake ganinta ba, tana nan a ɓace a cikin gaimunta. Sai an sake wasu shekara 72,000 kuma sai ta fito. To, ta fito ta yi 72,000, ta koma a cikin gaibinta ba na ganinta, ta sake yin shekara 72,000 sannan ta sake fitowa. Na ganta sau 72,000 zuwa yanzu. Idan ka lissafa wannan, zai baka sama da shekara miliyan 500 ko miliyan 50 a wani lissafi. Wannan ba mu san su a cikin wancan lissafi ba. Duka wa'annan shekarun manzo Allah ne shi kaɗai. Ai ba ƙaramin ƙwage ba ne. Ai mutum ne mai shekaru mana, ba mai shekarunsa. Bari mu gangaro ta inda za mu samu daman da za mu yi magana kan manzon Allah dangane da samuwarsa ko haihuwarsa. Shi ne nake gani mai ɗan sauƙi-sauƙin. Akwai wani hadisi da Hassan bin Sabit ya rawaito. Hadisin iri ɗaya ne da wanda Aisha matar manzon Allah ta rubuto ita ma. Sai ɗan bambanci kaɗan ne, bambancin ba mai yawa ba ne. Shi Hassan bin Sabit ya ce, lokacin ina yaro ɗan shekara 7 ko 8, ya ce ina da wani irin ƙwaƙwalwa mai kaifin gaske. Duk abin da na ji in na riƙe, to na riƙe su kenan tare da fahimtar abin da ya faru a wancan lokaci, ba na mantawa. In kuma gani ne abin ya faru, to har zuwa yau da nake magana na girma, haka nake ganinsa kamar yadda nake ganinsa ina ɗan shekara 7 ko shekara 8. A wancan lokacin ina ɗan shekara 7, wani Bayahude, Aisha ma ta faɗi haka.
Wani bai Yahuda daga cikin Yahudawan da suka zo ainihin Maka suka zauna. Sai ya fito da kururuwa, ya kuwa jama'a, ya mutanen Maka, ya Ƙuraishawa, ya mutane na Yahudawa. Bambancin da Sayyida Aisha ta rubuta ita ce cewa ta yayi kira ne zuwa ga ainihin dukkan ainihin Qurayshawa, shi kuma wancan yayi kira ga ainihin jama'arsa ne. Duk dai abu ɗaya ne, domin Yahudawan ai ba su da wani yawa a Makka, ‘yan kaɗan ne tsiraru, saboda haka an kira dukkan jama'ar Makka kenan. In an ce Idan an ce Qurayshawa, ana nufin duk wanda yake Maka a wancan lokacin. Su ma biyun ba ɗaya ba ne? Ai ɗaya ne ai. Da aka taru a filin Ƙaba ya ce, jama'a, in ji bai Yahudan kenan, tambaya nake, shin jiya da dare akwai wanda ta haihu a cikin garin nan? Akwai wani wanda aka masa haihuwa? Da ba suna fitowa suka ce, kai canka, wannan irin ihu kayo ka damu mutane, me yake damun ka ne? Sai ce tambaya nake so zan yi. A garin nan ai haihuwa jiya da dare? Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli nan, kowa shi ce kai, ba wanda yake da labarin ai haihuwa. A dai tuna aka yi tambaya babu, shi kenan sai aka watse. Ko da kowa ya koma gida ya zauna ana cigiya, ni jiya ko wata wadda ta haihu ne a garin nan? Manya suka ce, ah, ai jiya Abdullahi radiyallahu anhu, mahaifin manzo Allah kenan, shine Abdullahi ko? Dan Abdul Muttalib ne. Sai suka ce, ai dan Abdul Muttalib Abdullahi nan, ai matarsa mai suna Aminatu bintu Wahabu, ai jiya ta haifi ɗa namiji ai. Sai maza ka zo ka samu bai huɗu na ka ce, ai abin da kake tambaya nan ashe ya faru kuwa, ai jiya shi ai haihuwa. Ya na gaya muku akwai abin da na gani ai haihuwa. Sai ce ina so in je in ga wadda ta haihu. Aka raka shi da mutane ya je ya ganta. Mun zo mai miki murna abin da kika samu ne, a ɗauko mana jinjirin mu gani. Aka ɗauko jinjiri aka kawo shi. Yahuda ya karɓa, da ya juya kafaɗarsa sai ya ga tambarin hatimin annabta. Yana ihu kawai sai ya faɗi ya suma. Aka zuba masa ruwa, yana farfadowa yake shi kenan. Annabta ya bar bani Isra'ila har abadan abada. Wannan da kuke gani shine annabin ƙarshen zamani, shine annabin da zai bayyana wadda daga shi babu wani annabi har tashin duniya. An daina annabta a cikin annabawa. Daga nan ya ruɗe kawai ya zama kamar mahaukaci ya tafi. An riga an raba su da wani ainihin alfarma. To jama'a, wai ba Yahude ne ya zauna a Maka yana karda, saboda malami ne na Attaura da Linjila, yana sauraren ya ji ta inda za a bullo ma wannan al'amari, kuma abin ya faru a gabansa, ya yi murna a gabansa, har ya suma ya faɗi saboda takaicin annabta ya bar cikin ƙabilarsu. Wai bai Yahudi ne yake wannan, yau kuma ga annabin a cikinka a gabanka, kana cewa wai kai in a lahira ka je ma baka buƙatan annabi ya taimake ka. To Allah ya sa annabin kai ya taimake ka kuwa. Allah annabin ko ba zai taimake ka ba. Ai yadda ka faɗa haka zai kasance. Mutum baya faɗan abin da ba zai tabbata ba. Da faɗan da yi da shi ba Yahudan da na yanzu biyu ba ɗaya ba ne? Ɗaya ne mana, abu ɗaya ke magana a kai. Darajojin manzon Allah. Shi Ibrahim a cikin diwani yana cewa wa ta'adadu ayul Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushira al-ushri ma fi sakhaifi. Shi Ibrahim ya ce da za a kidanya a lissafa darajojin manzon Allah kaka inda za a iya. Ya ce to abin da aka gani a duniya a yanzu da littattafan duniya da mujalladun duniya da abin da ake magana akan manzon Allah gaba ɗaya bai wuce ɗaya cikin goman goma na abin da manzon Allah ke da shi. Misali a ce darajin manzon Allah guda 10 ne, amma a goman aka ɗauki ɗaya ɗaya tak.
Shi wannan goma na ɗayan da aka ɗauka, shi ma aka raba shi 10, ushirin ushiri kenan. To duk abin da ake faɗa akan manzon Allah a wannan zamani gaba ɗaya na duniya, na can da da na yanzu, bai wuce wannan ushirar ushir aka yi magana ba. Saboda duk ba a yi magana akan manzon Allah ba. Law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, menene? La nafida al-bahru qabla an tanfada kalimati rabbi walau bi mislihi madada. Da za a ce duk itacen da aka gani a duniya, da tsinken da aka gani a duniya, da kowane abu da aka gani a duniya a mai da shi alƙalami. Duk wani teku da ainihin rijiya da koguna da tekuna da wani abu mai ruwa, a canja shi ya zama tawada, ana rubuta darajojin manzon Allah da wannan tawadar ruwan tekun duniya ɗin. Me? Da kogin zai ƙare saboda rubuta darajojin manzon Allah. Alƙalman da aka feƙe na itatuwan duniya gaba ɗaya da tsinkaye da itacen duniya da ko menene, su ma za su ƙare, a feƙe ya ƙare, a sake feƙa, za su ƙare. Kalmar da aka rubuta darajojin manzon Allah cikin ba su ƙare ba. Wani ya ce a cikin kuma wani labarin Shehu Ibrahim ke cewa iza hamidat fikri madahtu Muhammad. Shi sa idan na zauna na ji kaina ya ɗaure ya yi dum, ba na tuna komai, ya ce kawai sai in fara yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fasirtu, an yi caji kenan, an yi caji da yaban da yi da cajin da aka yi, biyun biyun me ba ɗaya ba ne. To idan hakan ya faru, bari ka ji natija. Fasirtu zaka'an, sai ƙwaƙwalwata sai ta zama mai kaifin hankali, kaifin hankalin da tudhi'u liyal afaqu, kaifin hankali da nake samu na wannan yaban manzon Allah da dai za ta haska min gabas har gaban gaban gabas, ta sake haska min yamma har yamai gaban yamma. Wannan hasken ƙwaƙwalwar da na yabi manzon Allah ta haskaka min na zama mai zaka'i, za ta haska min kudu har kudai gaban kuɗin, sannan za ta sake haska min arewa har are gaban arewan. Hatta ka annani, har ma sai ka ga na zama kamar ushahidu gaibal gaibu duna nu'asi. Wannan karatun sai a step na gaba za mu sake yin sa, domin manzon Allah ya fi ƙarfin shaf shaf. In muka zo za mu tashi a kansa, mu ɗaura a kansa in Allah ya ba mu dama. Da wannan nake cewa manzon Allah ya fi ƙarfin gaban lissafi, darajan ta fi ƙarfin abin da muka faɗa daidai da wanda muka faɗa ma ba daidai ba, ba biyu kenan ba, to biyun ba ɗaya ba ne.
Alhamdulillah. To ya kuka ji zubin? Ba na faɗa muku ba cewa idan ya fara zubo muku manzon Allah sai kun ɗauka ma kun tafi can ainihin inda shekarun suke. Ai farawa ne, ba a ma shiga ba tukunna. Kuma insha Allahu a zamanmu na gaba za ku ji irin yayyafi da irin kwararowan lissafi na zunzurutun faɗan manzon Allah da za ku ji insha Allahu daga bakin maulanmu mu'assasin wannan kafa ta mu ta Sheikh Abagoni TV. Insha Allahu za ku ji shi, zai zo muku a zamanmu na gaba. Ina miƙa godiya ga sauran mataimakanmu kamar su a Sayyida Sayyada Ra'u, yar gidan Maulanmu Halifa, da kuma Sayyidi Mallam Abubakar Mai Wada mai shirya wannan zama da kuke gani, da kuma Sayyidi Mallam Kyamaraman, wato Malam Usmanu Ahmad, da kuma babban darekto namu, wato Sayyidi Suleiman Abubakar Yaqub, da kuma mataimakinsa, ko kuma in ce darekto na tsare-tsare, ma'ana director of planning, shine wato Alhaji Muhammad Sani Hassan. Sai kuma ni wanda na ta na wannan kafa ta Sheikh Abagoni TV, kuma Sakatare na wannan kafa ɗin, ina muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل، ألم بشار المولد ذكرنا بالمهتدي. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. قد كان خير مرسلي قبل الوجود